Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanun labarai.
To Ibrahim, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙungiyar Hamas ce take hana kwashe mutane daga asibitin Gaza. An yi zargin wani jami'in sojin Ukraine da ya jagoranci kai wani hari kan bututun iskar gas na Nord Stream wanda aka yi a bara. Sannan Amurka da Koriya ta Kudu sun rattaba hannu akan wata yarjejeniyar tsaro da aka yi wa garan bawul yayin da ministocin ƙasashen suka gana a birnin Seoul.
Kanun labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa a jamhuriyar Nijar masu fashin baki da sauran 'yan ƙasa sun shiga hasasoshi da tsokaci bayan wata gajeruwar ganawa tsakanin shugabannin ECOWAS da Firaministan riƙon ƙwarya na jamhuriyar Nijar ɗin a Saudiya.
Wanga taron ya ba da dama an haɗu, kar a yi wasa da wannan dama. Abu ne wanda ita Nijar in ta ƙoƙarta bisa ga wanga taron, to za a samu a hidda su daga cikin wuta.
Za a ji cewa ofishin jakadancin Amurka a Ghana da ƙungiyar 'yan jarida a Ghana JGA sun shiga baiwa 'yan jaridar ƙasar horo saboda zaɓen shekara ta 2024.
Ya kamata manema labarai su samu horo ƙwarai da gaske, sa'an nan su samu kayan aiki na zamani wurin tatance labarai na ƙwarai da waɗanda ba na ƙwarai ba, saboda idan muka dubi matsayin manema labarai cikin kowane dimokuraɗiyya.
Idan kuma mun kaɗa Najeriya, za a ji inda aka kwana game da sakamakon zaɓen gwamnan jihar Bayelsa mai sarƙaƙiya. Kamar kowane yammacin ranar Litini, yau ma muna tafa da shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam wanda Babangida Jibrin ke gabatarwa, inda yau shirin zai haskaka fitilarsa kan wani shiri na haɓaka harshen Hausa a Burkina Faso. Amma yanzu a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum masu sauraro, ga cikakkun labaran duniyar, mai karantowa Aisha Mu'azu. Babban daraktan hukumar lafiya ta duniya WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce cibiyar lafiya ta Shifa da ke Gaza ta daina aiki a matsayin asibiti, sannan asibitin mafi girma a Gaza na cikin wani mummunar yanayi. Shugaban na WHO ya ce harbe-harbe da babu kakkautawa ta daɗa da tada bama-bamai a kewayen asibitin ya ta'azzara, wato ya ta'azzara yanayin da ake ciki. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya shaida a jiya Lahadi cewa babu wani dalilin da zai sa a kasa fitar da majinyata da ke asibitin Shifa lami lafiya. Sannan ya faɗa cewa mayaƙan Hamas suna ƙoƙarin ganin sun jefa su cikin mummunar yanayi. Sai dai kuma ana ci gaba da lugudan wuta a kusa da asibitin, wanda ya kasance mafi girma a Gaza. A Kana shugaban asibitin Muhammad Abu Salmiya ya ce an yi wa asibitin ƙawanya, an dakatar da kula da wasu majinyata a asibitin sakamakon rashin man fetur, wanda ya sanadiyar mutuwar jarirai biyu, sannan kuma majinyata da yawa na cikin haɗari. Ba tare da ya yi wani ƙarin bayani ba, Netanyahu ya ce Isra'ila ta baiwa asibitin na Shifa man fetur amma ya ƙi karɓa. Wani rahoto na jaridar Washington Post ya ce ana zargin wani jami'in sojin Ukraine da na shirya kai hari akan bututun iskar gas na Nord Stream a bara, inda ya ambaci wasu majiyoyi da ba bayyana ba a Ukraine da Turai. Babu wanda ya ɗau alhakin kai wannan harin na ranar 26 ga watan Satumban 2022 a wajen tsibirin Bornholm a Denmark, wanda ya lalata bututu uku cikin huɗu da ke ƙarƙashin tekun Baltic, wanda ke tura gas zuwa Turai daga Rasha. Roman Chervinsky, wani kanar mai shekaru 48 wanda ya aiki a ƙarƙashin rundunar Ukraine ta musamman, shine ya kitsa harin da aka kai kan bututun gas ɗin Nord Stream, a bisa bayanan mutanen da ke da masaniya kan rawar da ya taka, a cewar jaridar ta Washington Post a ranar Asabar. Wani mai magana da yawun sojin Ukraine ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai Reuters cewa ba shi da wata masaniya a game da ikirarin. Ma'aikatar harkokin wajen Ukraine da hukumar tsaron cikin gida ta Kiev ta SBU nan take ba su ce uffan ba a game da batun.
To, an jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Jamhuriyar Nijar, inda masu fashin baki da sauran 'yan ƙasa suka shiga hasasoshi da tsokace-tsokace tun bayan da aka yi wata 'yar gajeruwar ganawa tsakanin shugaban ECOWAS Bola Ahmed Tinubu Najeriya da Alassane Ouattara na Ivory Coast a ɓangare guda, a ɗaya ɓangaren kuma da Firaministan riƙon ƙwarya na Jamhuriyar ta Nijar Ali Lamine Zeine, abin da wasu ke ganin alama ce ta yiwuwar canjin manufofin ECOWAS kan Nijar. Sule Barma, gare ka.
Ko da yake ba a bayar da wata sanarwa ba game da abin da aka maganta kansa a ganawar da aka yi a tsakanin Firaminista Zeine da shugaban rikon ƙungiyar ECOWAS Bola Ahmed Tinubu na Najeriya da Alassane Ouattara na Cote d'Ivoire dabra da taron Saudiya da Afirka, 'yan Nijar na matuƙar farin cikin ganin hotunan waɗannan shugabanni da suka karaɗe kafafen sada zumunta. Galibi jama'a na fasara abin tamkar wani canjin ra'ayi daga waɗannan shugabanni da ake zargi da kasancewa jagaba wajen kakaba jerin takunkumi wa Nijar. Shugaban ƙungiyar Voix des Sans Voix Nasiru Saidu na da irin wannan ra'ayi.
Dama ce wadda za a yi amfani da ita, abubuwan da ba su sani ba ya gaya musu, duka wani ɗaurin kai wanda gare su ya walwale musu shi, su yi ma Nijar sabon kallo, tunda kowane zai samu bayani dangance da yanayi wanda ƙasarmu take ciki.
Sanannen abu ne cewa kowane rikici kan karewa kan teburin sulhu, saboda haka masanin harkokin diflomasiya Mustapha Abdullahi ya ce bai yi mamakin haduwar shugaban gwamnatin ta Nijar da shugabannin ƙungiyar sai yawo ba.
Kasan ita diplomasiya ana iya aiki da kowace dabara domin a ciwo kan abu. Dama in duka diplomasiya ce ta kare, zancen wani haɗa, zancen wani yaƙi yake zawa. In dai har an tattauna, babu shakka za a samu a ciwo kan kowace irin matsala ce. Amma na san dai kwanaki masu zuwa za su ba da haske saman lalle lalle menene ya faru, kuma za a gani yana za a samu a hita daga cikin wannan matsala.
Wannan yasa 'yan ƙasa suka fara shawartar mahukunta akan maganar kai rangadi zuwa ƙasashen sai yawo, musamman Najeriya.
Dama haɗuwa ita ce ai ta yi wuya. To, wanga taron ya ba da dama an haɗu, kar a yi wasa da wannan dama. Abu ne wanda ita Nijar in ta ƙoƙarta bisa ga wanga taron, to za a samu a hidda su daga cikin wuta.
Taron Saudiya da Afirka shine taron kolin ƙasa da ƙasa na farko da Firaminista Zeine ke halarta tun bayan da ya karɓi ragamar gwamnatin riƙon ƙwaryar Nijar yau watanni akalla 3. Abin da ke nufin ƙasar ta fara samun damar maido da matsayinta a idon ƙasashen duniya, inda taron na birnin Riyadh ya ayyana ta a sahun ƙasashe 12 na nahiyar da gwamnatin Saudiya ta amince ta baiwa rancen miliyan 580 na dalar Amurka. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To, a gaida Suleiman. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Aisha da ci gaban labaran duniya.
An yi harbe-harbe a wata makarantar Yahudawa da Montreal a jiya Lahadi, lamarin da ya kasance na uku cikin ƙasa da mako ɗaya da ake kai hari makarantun Yahudawa a birnin na Kanada, yayin da rikicin Isra'ila da Gaza yake daɗa ta'azzara. Wato 'yan sanda suka sanar da manema labarai. Kafar watsa labarai na CBS ta ruwaito cewa babu wanda ya samu rauni, sai dai harbin ya shafi ginin Yeshiva Gedolah a Montreal. Harsashe sun huda bangon ginin, sannan akwai alamun harsashe da aka harba bayan da mazauna yankin suka ji karar bindiga da sanyin safiyar jiya Lahadi. A sauran makarantun biyu a Montreal na Montreal, duk an ruwaito ganin ramin da harsashen suka huda cikin ƙofa da safiyar Alhamis, kamar yadda kafafen watsa labarai na cikin gida suka ruwaito. Ba a tabbatar ko akwai wata alaka tsakanin hare-haren makarantun da ke yamma da birnin ba. A ƙarshe, sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce Amurka ta kai hare-hare akan wasu wurare biyu da aka alakanta su da Iran a Siriya a jiya Lahadi, a matsayin martani kan wasu hare-hare akan ma'aikatan Amurka.
Wannan shine karo na uku a ƙasa da makonni 3 da Amurka take kai hari wasu wurare a Siriya wanda ta ce suna da alaƙa da Iran, wacce ke tallafawa ƙungiyoyin mayaka daban-daban wanda Washington ke zargi da ta'azzara hare-hare akan dakarunta a Gabas ta Tsakiya. Dakarun Amurka sun kai hare-haren da suka auna wasu gine-gine da ƙungiyar mayaƙan Iran na IRGC ke amfani da su a gabashin Siriya da kuma kungiyoyi masu alaka da Iran din a matsayin martani kan ci gaba da kai hare-hare kan ma'aikatan Amurka a Iraki da Siriya. Austin ya shaida cikin wata sanarwa. Amurka ta auna wani wuri da aka alakanta ta da ma'ajin makaman Tehran a Siriya a ranar Laraba. Kana ta kuma auna wasu gine-gine a ƙasar a ranar 26 ga watan Oktoba wanda ta ce Iran ce da ƙawayenta suke amfani da su.
To a gaida Aisha Mu'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu. Wannan karan Najeriya muka dosa, inda za a ji halin da ake ciki game da sakamakon zaɓen gwamnan jihar Bayelsa da ake ta cece kuce a kai. Lamido Abubakar, gare ka.
Yayin da aka kammala zaɓen gwamna a jihar Imo, can a jihar Bayelsa kuwa da ke yankin Niger Delta ana ci gaba da turka-turka wajen tattara alkalumman zaɓe domin tantancewa wanda za a tabbatar ya zama gwamna a jihar ta Bayelsa, bisa la'akari da wata takaddama da ta kunno kai musamman a ƙananan hukumomi biyu, wato Brass da kuma Ijaw ta Kudu, waɗanda suke kan ruwa. A jihar Imo kuma, bayan ayyana gwamnan da ke kan gado Hope Uzodinma a matsayin wanda ya lashe zaɓe a kwaro na biyu, 'yan jihar ta Imo na ci gaba da gudanar da shagulgula kamar haka. Yayin da suke tsaka da shagulgula a jihar ta Imo, 'yan adawa musamman 'yan jam'iyyar Labour da jam'iyyar PDP tuni suka yi watsi da sakamakon zaɓen na gwamnan jihar ta Imo. Can kuwa a jihar Bayelsa da ke kudu maso kudancin Najeriya, takaddama ce ke ci gaba da wakana musamman tsakanin 'yan takarkaru biyu, musamman na PDP da APC, wato Douye Diri na jam'iyyar PDP kuma gwamna a yanzu da kuma abokin takararsa Chief Timipre Sylva, tsohon ministan man fetur a Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar ta Bayelsa, da tun jiya ake ta fara samun takaddama sakamakon wasu ƙuri'u da aka samu daga shi yadda shi ministan ya fito na man fetur, wato Mr. Timipre Sylva, wato Brass, inda ake ta takaddama, wanda jam'iyyar PDP ta gudanar da zanga-zanga a faɗin jihar ta Bayelsa, inda ta ce kurkun da aka samu a yankin na tsohon minista a ringizansu aka yi haka, kuma sun koka ga hukumar zaɓe da ta dakatar da kidayar ƙuri'u da ake yi a jihar ta Bayelsa. Tuni dai hukumar zaɓe ta ƙasa ta soke waɗannan ƙuri'u kuma ta dakatar da kidaya, sai yau ta ce za a ci gaba da kidayar ƙuri'un, kuma hukumar ta zaɓe ta tabbatar da cewa waɗannan ƙuri'u da aka samu za su haifar da tashin tashina a jihar ta Bayelsa. Bayanai dai sun tabbatar da cewa an kashe wani mutum a yayin wannan takaddama a shiyar Brass, inda kuma aka samu tashin tashina. Jama'a na ci gaba da gudanar da zanga-zanga musamman a jihar ta Bayelsa. Ga ma abin da wasu 'yan jihar ke faɗi dangane da wannan turka-turka.
Really happened in Nembe, the stakeholders were very aggrieved because they feel
Wannan tana cewa ne abin da ya faru a yankin Nembe, wasu jam'iyyu ne da ake zargi, musamman jam'iyyar APC, da ƙoƙarin tattara sakamakon zaɓe wanda ba na gaskiya ba da kuma tilasta ma mutane su zaɓi abin da suke so. Daga bisani kuma 'yan ta'adda sun so su karɓe iko ga baki ɗaya a yayin da ake gudanar da zaɓen, dalilin da ya sa 'yan jam'iyyar PDP suka ci gaba da gudanar da zanga-zanga, kuma wurare da dama ba a yi zaɓe ba, musamman Nembe. Amma dai hukumar zaɓe ta ƙasa ta dakatar da tattara sakamakon zaɓen. Shi kuwa wani Musa Morris Alagwa ya ce. Yana cewa ne ina son sanar maka da cewar ana ci gaba tattara sakamakon zaɓe, kuma ba da jimawa ba za a sanar da sauran ƙananan hukumomi biyu da suka rage sakamakonsu, wanda zai nuna cewa za a samu sabon gwamna a jihar ta Bayelsa. Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Yenagoa, jihar Bayelsa, Najeriya.
To, a gaida Lamido. Daga Najeriya kuma bari mu nufi Ghana, inda ofishin jakadancin Amurka da ƙungiyar 'yan jarida a Ghana GJA suka kaddamar da wani shiri na horar da 'yan jarida don su ƙara gogewa, musamman saboda zaɓen ƙasar da ke tafe. Idris Abdullahi, gare ka.
Shirin ƙungiyar 'yan jarida ta Ghana da ofishin jakadancin Amurka a Ghana na zaɓen 2024, wanda aka yi wa lakabin 'yan jarida domin tattaunawar zaman lafiya na watanni 10, zai ba da damar kiyaye ka'idojin 'yancin 'yan jarida da inganta kwarewar aiki, tare da ba da gudunmawa wajen hana tashin hankali da kuma tabbatar da sahihin zaɓe kafin zaɓe, a lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓukan 2024. A jawabinsa wajen taron ƙaddamarwar da aka yi a Accra, shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta Ghana, Albert Kwabena Jinfo, ya nuna godiya ga ofishin jakadancin Amurka na Ghana bisa gagarumin goyon bayan da take baiwa 'yan jarida. Ya kara da cewa
Freedom of expression does not only mean allowing people to speak, but also ensuring responsibility.
'Yancin faɗin albarkacin baki bai nufin ƙyale mutane su yi magana kawai, har ma da tabbatar da alhakin gudanar da aiki yadda ya kamata. Sakamakon binciken da GJA MNC ta gudanar a kafafen yada labarai a lokacin zaɓen 7 ga watan Disamba ya nuna cewa harzuka mutane a kafafen yada labarai ya fi yawan tashe-tashen hankula da aka tafka a lokacin zaɓen. Ina son nanata cewa GJA ba ta yarda kuma ba za ta lamunci rashin da'a ba. Ba za mu ba da kariya ga waɗanda suka karya doka ko nuna rashin ƙwarewa ba. A madadin ofishin jakadancin Amurka, shugaban sashen kafafen yada labarai Kevin Brosnahan ya jaddada muhimmancin ƙwarewa aikin jarida wajen gudanar da zaɓe cikin lumana, ya kuma yi alkawarin tallafi daga ofishin jakadancin wajen horar da 'yan jarida.
We'll support GJA's regional training for journalists to improve their fact.
Za mu goyi bayan horon da GJA za ta bayar ga 'yan jarida don inganta rahotannin gaskiya game da zaɓe, taimakawa yaƙi da yaɗa labaran ƙarya na zaɓe, da kuma ƙara ƙwarin gwiwa wajen yaɗa ingantaccen bayanai da ke da alaƙa da zaɓe. A tsokacin da wasu abokan aiki 'yan jarida suka yi kan horarwar, Alhaji Usman Garba da ke gidan talabijin na ƙasa wato GTV ya ce.
Mawuyancin abu ne a gun yawancin al'umma wurin bambance tsakanin labarai da ke fitowa ta hanyar gaskiya da waɗanda ke fitowa ba ta hanyar gaskiya ba. Ga haka ya kamata manema labarai su samu horo ƙwarai da gaske, sa'an nan su samu kayan aiki na zamani wurin tatance labarai na ƙwarai da waɗanda ba na ƙwarai ba. Saboda idan muka dubi matsayin manema labarai yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai cikin kowane demokaradiyya, balle ma idan ya zo wurin harkan zaɓe, kaga cewa kamar su ne ake gani za su ba da labari menene ke wakana idan wurin harkan zaɓe. Shi yasa idan in aka samu ba a kawo magana da ya kamata ko ci labaran da ya kamata, sai ya sa ƙasa cikin wani hali da baya da kyau ko kaɗan. Binda akwai shi ne horon ina da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Sunana Abbas Ayyub Babaguni, ma'aikaci a gidan rediyo Amaniya FM take Accra. Duba da irin rikicin da ake kan samu a lokacin zaɓe saboda wasu da ke yada labaran ƙarya. Shi yasa abu ne a nawa gani da zai taimaka sosai kuma zai sa 'yan jaridan ƙasar Ghana su samu kwarewa sosai a yadda za su ba da rahotannai saboda kiyaye rikici da kuma tashin hankali yayin da ake gudanar da zaɓen.
Taron ya samu halartar wakilin hukumar zaɓe na ƙasa.